Bismillahirrahmanirrahim. Raunin mace baya hana ɗaukar fansa. Babi na 13. Miƙewa ya yi tare da jan sa suka fice waje. Ya rufe ɗakin sannan ya ce aiki kawai na yi mata irin na masu taurin kai irin ta. Suma ne kawai ta yi amma ba ta mutu ba. Ficewa ya yi jiki ba ƙwari Garwashi ya bi bayansa. Miƙewa zaune Mami ta yi cikin firgici ta ce, na shiga uku ni Saratu, shi kenan sun kashe min 'yata. Kuka ta fashe da shi. Abba da ke gefen gadon zaune ya matso tare da jan ta jikinsa ya fara lallashi, har ya samu ta natsu tana sauke numfashi, ya gane bacci ya ɗauke ta. Haka Anwar tun da ya ji a jikinsa ana can ana azabtar da ita sam barci ya ƙaurace wa idanuwansa. Bayan kwana 2, shigowa ɗakin Alhaji Garba ya yi kwance take kamar ta mutu. Ruwa masu sanyi sosai ya watsa mata. A ɗan firgice ta farka da ƙyar ta iya miƙewa zaune ta ɗan jingina da bango. Alhaji Garba ya ce, dube ki don Allah ji yacce kika dawo wai ke ba ki tausayin kanki ne? Kin fi son ki yi ta wahala a kan ki mana abin da muke so? Ki ba ni flash ɗin a karo na ƙarshe ina gargaɗin ki. Ba zan bayar ba, ka sani raunin mace ba ya hana ɗaukar fansa. Ai ko za ki mutu a wahale, don ba wata fansa da za ki ɗauka kaina. Ke mace ce ba abin da kuka iya face kuka. Rauninki ba zai iya tsinana miki komai ba face kuka. Duguje gobe ne za mu kotu. Zan sake biyowa kafin na je, kada a ba ta abinci ko ruwa a yau gaba ɗaya. An gama oga. Anwar ya shirya tsaf yau zai ba da shaidar da ke hannunsa. Dukkansu sun hallara kotu har da su Mami. Harabar kotun cike take fam 'yan jarida mutane da yawa a wajen. Sai da Alhaji Garba ya biya amma ko yanzu ta kafe yanzun ma ba su rabu da daɗi ba. Sai da ya mare ta har sau uku sannan ya fito ya ce ku kashe ta kawai. Ya wuce kotu. Federal High Court. Shari'ar ta ɗau zafi sosai. Mami aka gabatar da ta ba da shaidar duk gaban Alhaji Garba ya faɗi dama waɗannan suna raye? Bayan gabatar da suna Mami ta ba da labarin duk yadda abin ya kasance. Haka ma Dadi ya zo ya ba da shaida har da Abba ya ba da tasa da irin yanayin da ya tsince su. Barista Bilki ta ce wannan kaɗai ya isa kotu ta gane Alhaji Garba ba mutumin kirki ba ne. Objection my lord, Kamal ya faɗa. Wannan bai kai hujjar da za a ɗaura masa laifi ba saboda hujjar gani da ido mana. Alƙali ya ce yana buƙatar ƙwaƙƙwarar shaida. Anwar Bilki ta gabatar ya ba da shaidar gami da faɗar shi ne ya mai shari'a. Ni CID ne na yi aiki a matsayin yaron Alhaji Garba. Na yi hakan ne don na samu wasu evidence. Alhamdulillahi na samu. Ga waɗannan kuma ina zarginsa da shi ne ya sace Barista Hayat, saboda ya ci gaba da ɓoye sirrinsa. Objection my lord, Kamal ya ce, wannan magana ce mara tushe. Idan shi ne ya sace ai ba zai zuba kuɗi a kan duk wanda ya samo ta ba a ba shi. Bilki ta ce amma ai ya kamata kotu ta kalli bidiyon. Kunnawa aka yi, muryar Alhaji Garba da Abba ta bayyana da ma sadda matarsa Marwa ta yi bidiyon. Komai ya bayyana dumu-dumu. Alhaji Garba da kisan Alhaji Hussaini. Mamaki ya bayyana kan fuskar mutane, shi kansa alƙali shiru ya yi. Hayaniyar mutane ta fara yawa sai cewa suke a kashe shi, a kashe shi. Duguje ya shigo ɗakin tana zaune da ƙyar take fidda numfashi saboda wahala. Murmushi kawai yake ya ce an ba ni damar na kashe ki, amma kafin nan sai na yagalgala ki. Girgiza kai take tana kuka da ƙyar take matsawa baya. A'a kada ka min komai don Allah. Cire belt ɗin wandonsa ya yi tare da zuge belt ɗin wandonsa. Fisgo ta jikinsa ya yi yana ƙoƙarin yaga rigar jikinta. Rintsa ido ta yi kuka kawai take sosai ba ta da ƙarfin iya kare kanta. A hankali garwashi ya saɗaɗo ta bayansa ya shigo ji kake gam ya buga masa wani ƙaton icce a kai. Ihu ya saki a take ya silale ƙasa a sume. Cike da tsoro Hayat ta buɗe idonta. Ganinsa ƙasa ta yi sheme shi ko yana riƙe da iccen. Matsowa inda take ya yi ya fara ƙoƙarin kwance ta. Baki sake take kallon shi. Kwance tan ya yi ya ce tashi mu gudu kafin ya farka don bai mutu ba. Kuma shi Alhaji Garba ya dawo. Da mamaki Hayat ta ce kana nufin taimako na ka yi? Kin ga ba wannan maganar yanzu kawai ki tashi mu gudu. Da ƙyar ta miƙe da taimakonsa sannan suka fice. Tafiya mai nisa suka yi ta faɗi ta ce ba zan iya ba, ba zan iya tafiyar ba na gaji. Ki daure mu bar dajin nan. Wallahi ba zan iya ba na gaji dubi ƙafata jini zuba kawai yake. Yagar rigarsa ya yi ya ɗaure mata ciwon. Wayarsa ya ɗauka ya kira folis a kan a kawo musu taimako.
Ai ko take suka zo, wasu suka ɗauko Duguja wasu kuma suka saka shi mota. "Mu je asibiti," Garwashi ya ce. "A'a," Hayat ta ce, "mu je kotu ɗin kawai." A kotu kuwa alƙali ya ba da oda sannan ya ce Alhaji Garba ya yi wasa sosai da hankalin kotu, kuma ya salwantar da kuɗaɗen jama'a. Bugu da ƙari ya kashe mutane saboda cikar burinsa, a ciki har da Alhaji Hussaini. Saboda haka kotu ta yanke masa hukuncin ɗaurin kisa ta hanyar tara kuma kotu ta ba da umarnin a ƙwace duk wasu ƙadarori da ya tara bisa zunubi, a maida ma mai abu kayansa. Kotu. Dafe da bango ta ƙaraso ciki tana tafi, hankalin kowa ya dawo kanta. Ta ce ko da a haka na mutu na yi farin ciki, don na ga ƙarshenka. Ko ba komai a yanzu ka gane raunin mace ba ya hana ɗaukar fansa. Dukkansu hankalinsu ya dawo kanta. Cikin rawar murya Mami ta ce, "'Yata ashe zan sake sa ki a idona?" Juyowa Hayat ta yi ta ƙura wa Mami ido ko ƙyaftawa ba ta yi. Tabbas ita ce maminta, dama tana raye? Ya aka yi ta zo nan? Tasowa Mami ta yi da gudu ta nufo Hayat ita da Abbas, rungume ta Mami ta yi. Shi ko Abbas ya haɗa dukansu ya rungume. Tashin kukansu kawai kake ji a gun. Duk mutanen gun sai da suka tausaya musu, wasu ma har da hawayensu. Shi kansa alƙalin ya zub da hawaye. Alhaji Garba kam ji yake kamar ya haɗe zuciya ya mutu saboda tsabar baƙin ciki. Ga haushin Anwar dafe a zuciyarsa. Barista Kebi kuwa kasa motsi ya yi, kunya nadama duk suka mamaye shi lokaci ɗaya. Dama ashe haka gaskiya take? Lallai ya yi kuskure da ya biye wa sharrin shaiɗan da ma zuciyarsa. Amma kuma bai san haka gaskiyar take ba. Ba abin da ya ja masa hakan face biye wa zuciyarsa da ya yi. Tun kan ya ji hukuncinsa ya ji nadama mai girma ta mamaye zuciyarsa. Alƙali ya ce kowa ya natsu. Duk suka natsu. Amma still Mami na riƙe da 'yarta don gani take kamar sake rasa ta za ta yi. Bayan kowa ya natsa alƙali ya ci gaba da cewa, tabbas ni kaina na jinjina miki Barista Hayat, kuma kotu ma ta jinjina miki. Kin yi abin da maza da dama ma ba za su iya ba. Za ki iya faɗa wa kotu yacce ya sace ki? Da taimakon Mami take tsaye Bilki ta cire rigarta ta aikin ta saka wa Hayat. Dama already tana sanye da after dress da half hijab. Hular kanta ta sa mata ta ɗan rufe mata kanta da ya yamutse. Murmushi kawai suka sakar wa juna. Bilki ta koma ta zauna. Hayat ta ce ta ba da labari tsaf yacce ya sace ta, haɗi da irin baƙar wuyar da ya shata mata da ma yadda ta kuɓuta. Jinjina kai alƙali ya yi ya ce tabbas kin ga rayuwa, kuma kin nuna wa duniya raunin mace ba zai taɓa hana ta ɗaukar fansa ba. Kotu na buƙatar ganin su Duguje gabanta, shi da Alhaji Garba da ma Barista Kabir. Yana ta faman huci ya je ya tsaya shi da Duguja. Garwashi kam a ɗan tsorace ya tsaya nesa da su, don ganin irin mugun kallon da suke watsa masa. A sanyaye Kebi ya fito shi ma. Alƙali ya ce kotu na son a je a ɗauki Hajiya Marwa da ma Hayat a kai su asibiti. Bayan nan a gaggauta kashe Alhaji Garba. Sannan Duguje kotu ta yanke mai hukuncin ɗaurin rai da rai gidan kaso tare da aiki mai tsanani. Barista Kabir kuwa yanzu shi ba barista ba ne, kuma an yanke masa hukuncin wata 1 gidan yari. Sai Garwashi, hukuncin wata 2 gidan yari ko tarar 100,000, sakamakon haɗa haɗin kansa gun sace Hayat. Hayat ta ce, "My lord, kada a je da Garwashi prison, ni zan biya tarar da aka yanke mai. Sannan ina roƙon kotu da ta ma Kebi sassauci a bar shi da aikinsa don Allah, tunda dai ya yi nadama fuskarsa ta nuna haka, kuma a rage yawan watannin da aka ɗibar mai." Sake baki kawai Barista Kebi ya yi yana mai jin kunyar haɗa ido da ita. Alƙali ya ce tabbas rayuwarki na da bambanci da ta sauran. An rage masa wata 1 kuma idan ya gama zai iya ci gaba da aikinsa, amma sai dai ƙaramar kotu. Ni kaina na ce raunin mace ba ya hana ɗaukar fansa. Kotu ta tashi. Duka miƙewa suka yi don girmamawa. Aka tasa ƙeyar Duguja da Barista Kebi da Alhaji Garba zuwa waje, inda motar prison take. Garwashi kuwa station aka wuce da shi don rubuta statement ɗinsa a kan ba zai sake aikata ɓarna ba. Dadi kuwa aka je da shi da Abbas don mallaka musu dukiyar Alhaji Hussaini. Alƙali Hayat ta ce, "Yaya, idan ka anso kuɗin ka ba wa Bilki domin biyan tarar Garwashi." Abba ya ce, "A kan me za a tsaya har a karɓo bayan Abbanki yana nan?" Cire kuɗin ya yi ya bar hugging ɗinsa ta yi cikin murmushi ta ce, "Na gode Abba."
Ba godiya tsakaninmu, ai ke ɗin tawa ce. Haka ne kam. Anwar ya fito waje 'yan jarida suka zagaye shi da tambayoyi. Ko da ta duba ba ta ga Anwar ba, Bili ina Anwar? Da murmushi kan fuskar Baba ta ce ya fita waje. Mu je mu ma kawai ta ce tana maƙale da Mami da Najib suka wuce waje. Bilki ta ce, kai duka waɗannan mutanen fa? Hayat ta ce duka sun zo ganin hukuncin Garba ne. Baba ta ce kin gan shi can 'yan surutun nan sun baibaye shi. Dariya dukansu suka yi. Tsayawa Alhaji Garba ya yi cikin dabara ya zarce bindigar folis ɗin da ke tare da shi. Ja baya ya yi ya ɗaga bindigar ya ce, duk wanda ya matso ni wallahi sai na fasa kanshi da bindigar nan. Duk mutane suka ja baya. Nuna Anwar ya yi da bindigar ya ce, ba na ɗaga ƙafa ga duk wanda ya shiga tsakanina da muradina. Kai ne ka je da kanka ka ba da wasiƙar dakatar da ni da kujerar mulki, ka sa na zauna a nan, daga ƙarshe ka raba ni da komai ta hanyar munafunta na. Na yi wautar yarda da kai ashe kai CID ne ban sani ba. To ka sani kai ma yau taka ta ƙare. Ba zan mutu ni kaɗai ba dole kai ma ka girbe abin da ka shuka ta hanyar munafuntata da ka yi. Ɗaga hannu kawai Anwar ya yi tare da rintsa idonsa, kawai yana jiran ya ji bullet jikinsa don ya san a yau tasa ta ƙare. Ƙara ɗaga bindigar Alhaji Garba ya yi. Folis na ta ƙara gargaɗinsa da kada ya harba, idan ya yi harbi shi ma za su kashe shi, don sun saita bindigogi a kansa. Hayat ko tsoro sun hana ta aikata komai. Ɗaga bindigar ya yi tare da danna kunamar ji kake tawu. Duk wurin ya yi tsit sai ƙarar harbi da ke tashi. Wasu suka fara gudu, kaca-kaca folis suka ma Alhaji Garba ya faɗi a gun matacce. Ƙarar da ya ji ta yi yawa kuma sam bai ji harbi jikinsa ba ga shi Garba ya yi harbin. Buɗe idonsa ya yi a hankali. Amma me? Hayat ya gani kwance a ƙasa tana masa murmushi ga jini a ƙasa. Hayat! Mami ta faɗi da ƙarfi. Su duka suka yo kanta da gudu. A tare banda Anwar da ya yi mutuwar tsaye komai ya tsaya masa cak. Ɗago ta Mami ta yi ta ɗaura kanta a cinyoyinta. Cikin kuka take magana. A'a Hayat, ba yanzu ne lokacin mutuwarki ba don Allah ki tashi. Kada ki mana haka. Mun rasa ki tsawon lokaci yanzu mun same ki don Allah ki tashi. Da gudu Anwar ya ƙaraso ya ɗaga ta. Mu je asibiti. Buɗe motar Bilki ta yi Abbas ne ke jan motar Mami da Abba suka hau ɗayar motar. Da ƙyar ya buɗe bakinsa ya ce mai yasa za ki min haka? A kan me za ki ba da taki rayuwar don kawai ceton tawa? Ni ya kamata na mutu. Hannunta ta ɗaga da ƙyar ta rufe masa baki ta ce, a'a, idan ka mutu ni ma tawa rayuwar ba ta da amfani. Ka min abubuwa da dama waɗanda ba zan iya biyan ka ba. Ina, ina, ina son ka. Idanuwanta suka rufe. So masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na gaba.